An yi kwana biyu ba a ji ni ba, amma ina na a kasan, ban je ko ina ba, ina na tare da abubuwan da yake faruwa a kasan. Me za mu iya cewa mutane? Sai dai kuma ba mutane haƙuri. Domin kaga wannan halin da aka shiga ciki, kamar ni mun yi ruwa, mun yi saki, mun yi gwagwarmaya na shekaru masu yawa domin mu kawo canji. Kuma alhamdulillah mutanen kasa sun goyi baya, talakawa suka ba da goyon baya, akwai waɗanda suka durkushe mallakansu, suka kankare, suka sayi kati, suka kankare, sun aika mana da guduma domin suna da kyakkyawan fata cewa za mu kawo canji wanda zai kawo sauƙi ga yanayin rayuwa da cin gaban kasa. To ba a samu haka ba. To kaman an sayar da kare ne an sayi biri. To saboda haka a wannan halin mukan tuntube mu yi tunanin baya, sai mu ce to anya mun yi wa al'umma adalci kuwa? To wannan shi ya sa yakan zama mani da wuya wani lokaci mu sa baki cikin al'amuran yau da kullum, ganin irin hali da kasa take ciki.
Kamar za a iya cewa tun bayan 2019, duk da dai a wannan kakar zaɓe ta 2023 ka yi takara na majalisar tarayya, wasu na ganin kila har yanzu akwai miki a ranka ne, shi yasa kila ba a ganin kila kana maganganu akan wasu inda gwamnatin kila ta yi daidai. Kamar zuwa wancan lokaci zuwa wannan, wani irin ci gaba ko kuma ya za ka ba da hasashen wannan gwamnati?
Wato gwamnati mai ci na yanzu?
Da kuma wadda ta ƙare da kuma ta yanzu.
2015 ya Najeriya sun zaɓe jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabanci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. 2015 zuwa 19 an samu cin gaba daidai gwargwado. Domin me? Mun gaje kasan nan tana cikin yanayin karyuwan tattalin arziki. Amma da sadaka da kai da aiki da nuna kishin kasa, a cikin dan ƙaramin lokaci mun fidda ita daga cikin wannan matsala, aka samu cin gaba na ginawan tattalin arziki wanda biyu da kuma bisa 70, what is 2.7. To daga 2019 zuwa yanzu shine aka shiga wani halin kane-kayi. Domin sace-sace mutanen da ake yi da kuma hare-hare da ake kai a hanyar Abuja zuwa Kaduna da waɗansu wuraren arewa daga 2000 zuwa 15 bashi. Domin 2019 na yi kamfen a ƙasa, na zaga da mota har Zamfara, na je na yi dare a Bukuyum. Babu matsalan tsaro. Komai ta wargaje daga 2019 zuwa yanzu, kuma gaba-gaba take yi. To idan an ce to za mu gwada jiya da yau, to ai bata canja zane ba. Domin a ƙarƙashin sabon gwamnati nan ita ma ta yi alkawari kamar yadda muka yi, amma bata canja zane ba.
In ka ce bata canza zani ba, kamar ya? Duk ai za a iya cewa ku kuka kawo wannan tafiya.
Eh, ai na riga na faɗa tun farko cewa muka kawo tafiya. Amma tafiyan ta zo ta wargaje, kuma kowane wayewan gari ba cin gaba ake samu ba, sai dai koman baya. Kaga wannan gwamnati mai ci da ta zo, sace-sacen mutane ana kan yi. Yanzu aka an je an saci 'yan makaranta a makarantar jami'a ta kasa a Gusau. Ba a san ma adadin 'yan matan da aka sata ba, kuma ba a san ina suke ba. A jihar Niger an kai hari wa jami'an tsaro, aka kashe mutum wajen 36, aka saukar da jirgi na jami'an tsaro. A jihar Plateau ana ta kashe-kashe, ana ta da mutane a kauyuka. Ko a satin nan ma an kashe ardo na Fulani wanda ya kai gaisuwan zumunci da godiya da cin gaba da aka samu, ya rasa da shi. A jihar Benue ba ta da zane ba. Zamfara, Katsina, Katsina dai an dan samu sauƙi a wajen wurare, amma Zamfara tana na kaman Ba a samu ma wani abu wajen ba. To saboda haka gaskiya dai Arewa ba ta samu sauƙi ko ba, kuma noma ba a yi ba. Mafi yawan manoma sai dai sun yi noma ne a bayan gida.
Amma wani zai ce ai ku ne dattawan Arewan da kuka bayyanawa, kamar ba a cika ganin me kuke yi ba na ganin talakawa sun ji daɗin rayuwa.
E, wato abin da ya faru da mu dattawan Arewa shine daga 2020 da 15 zuwa yau, kawo yau, mafi yawancin waɗanda suka shiga gwamnati ba su ba da kunne masu saurare dattawan Arewa ba. In an neme su ba a samun su. Mafi yawan gwamnonin ba zama suke ma'ajiyoyinsu ba, kuma yawancinsu sun ci gajiyan guguwan Buhari, wanda mu dattawan Arewa mu muka lamunce gwamnatin, kuma mun yi ruwa mun yi saki. To abin da ya kawo babban matsala shine waɗanda ma suke shugabanni na siyasa ko na ƙananan hukumomi ko gwamnoni ko 'yan majalisa na jihohi ko na tarayya ba su tuntube manya kuma ba su jin shawarar manya. Ai dattawan Arewa sun daɗe suna ta asashe cewa yadda ake tafiya ba za ta haifi da mai ido ba, ba wanda ya saurare su. To saboda haka dattijo idan ba za a saurare shawararsa ba, kaga ba zai sa kan shi dole a ji shi ba, domin sai an saurare shawararsa za a iya a ji yadda za a magance al'amarin.
Amma me yasa ba a jin shawarar nasu?
E, yanayin siyasan ya canza. Yanzu siyasan da ake ciki na son rai ne, na son zuciya ne, na neman abin duniya da kuma biyan buƙata, ba na gina kasa ba. Domin idan ka ɗau mafi akasarin shugabannin siyasa na Arewa, ba za ka since wani abu guda na alheri ka ce mutum ya yi gwamna shekara 8 ya yi ba. Mutum cikin mutum 19 nan, in ka dibe su, killa ka samu mutum biyu ko uku. Sauran babu abin da aka sine, babu abin da aka tabuka. To idan ba a yi wannan ba, ba da a samu cin gaba. Ƙananan hukumomi wanda su ne ginshiki na raye da karkara, kuma nan ne ake aika da kudade. Wannan kuɗaɗen ma ba su kai ƙananan hukumomi. A jihohin ake girke hanya a ƙwace waɗannan kuɗaɗen, ba za su kai ba. Shugabannin ƙananan hukumomi, kamar yadda a zamaninmu muna zama a ƙananan hukumominmu kuma mu kwana mu tashi da marasa galihu da talakawa, na yanzu suna zama a birnin tarayya ne na jihohi. Sai kuɗi ya zo su je su karɓa su koma. Idan mutum yanzu an ce ya zama kansila, to ya bar gundumansa zai koma local government headquarter da zama. In an ce mutum ya zama chairman, to zai nade kayansa da iyalinsa ya koma headquarter na jiha. Idan an ce mutum ya zama dan majalisar tarayya, ya nade kayansa ya bar jihansa sai Abuja. To irin wannan tafiye da gidanka, siyasa na mulki na tafiye da gidanka, ita ce ta haifi wannan rigiman da muke ciki.
Amma wani zai yi mamaki idan ka yabi mulkin jam'iyyar APC daga 2015 zuwa 2019, wani zai ce ko dan lokacin kana ci a jikin gwamnatin ne kila shi sa baka damu ba kake daga bisani kuma yanzu ka ce ba ta tafiya daidai.
A'a, ai na ba da hujja. Hujjan da na bayar kwakwara shi ne na ce na yi campaign, na kwatanta maganar tsaro cewa na yi campaign a kasa 2019 kuma na zaga Arewa. Kaga yan matan Chibok wanda aka sata a zamanin Jonathan, a zamanin Buhari ne aka karɓe su da yawa daga cikinsu. Kaga ƙananan hukumomi 21 A jihohi guda uku na Yobe, Borno da Adamawa, wanda 'yan Boko Haram sun kafa tutansu ta zama daulansu, a ƙarƙashin Buhari ne aka kwato su, wanda har yanzu babu ɗaya daga cikinsu wanda yake ƙarƙashin hannun waɗannan. A ƙarƙashin gwamnatin na sha Buhari na 15 zuwa 19, an samu cin gaba a harkan wasanni, wanda Nigeria ta zama ƙasa na Afirka na farko wanda ta ci shugabanci na duniya a wasan Scrabble. A wannan lokacin Nigeria ta samu nasarori, ta samu zinariya, I mean, yes, azurfa ko?
Azurfa, eh, tagulla.
Azurfa, Yes, ta samu azurfa a wasannin CHAN da AFCON da WAFU. A wannan
A lokacin da kake minista kenan.
Yes, a wannan lokacin Nigeria ta zama zakaru a harkar wasanni guda 10 na Afirka. Kaga an samu cin gaba. A wannan lokacin 'yan matanmu masu buga wasan basketball suka je wasa na duniya a Spain, sun zama kasa na Afirka na farko a cikin shekaru 100 da suka kai karo na kusa da na ƙarshe. Ba a taɓa yin wannan ba. To kaga duk wayannan cin gaba ne.
Amma yanzu aka ce ka auna mizanin yadda 'yan Najeriya ke rayuwa, ya za ka bayyana yadda rayuwarsu take?
A wannan lokaci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai yanzu halin da ake ciki a kasan nan yana da ban tausayi. Ni in garin Allah ya tashi, gafara kawai nake nema ga Allah. Don me? Kaga yau muna shugabanni, mun kasa sarrafa kasa wanda zai sa 'yan Najeriya su fita su je su nemi abin da za su kai baki. A yau nan adadin mutanen da suke mutuwa kowane rana saboda yunwa a Najeriya babu inda za a iya a kwatanta shi. Yara waɗanda yanzu sun bar makaranta, ba su ma zuwa karatu, daga na firamare zuwa na sakandare, jami'a, a wannan ɗan ƙaramin lokaci na daga watan 5 zuwa yanzu adadin su ya ninka. Aure da suka mutu a wannan lokacin ba kaɗan ba. Rashin zaman lafiya da ta shiga tsakanin mutane saboda wahala da kunci ba a adadinsa. Kaga wayannan sun nuna cewa akwai alaman tambaya ga shugabanci. Domin kaga mu Ahlul Kitabi da ta mai sarki ya ce mizaniyan gwajin shugabanci na fuskan talakawa. Cewa idan ka dube talakawa suna murmushi, suna dariya, suna walwala, to shugabanci mai kyau ne.
Amma yanzu ai wasu suna cewa suna murmushi, suna darawa. Ba ka ganin kila waɗanda ka ci karo da su ne kila ba su murmushi?
A'a, wannan murmushin za ka same shi a anguwa na waɗanda suke mulki. A wurin ma har yau har gobe ana kaɗe-kaɗe, ana ci, ana sha, ana rawa. Wannan in ka je inda shugaban ƙaramin hukuma yake da kansilansa, ana murmushi a wajen. In ka je inda gwamna yake da kwamishin, suna murmushi. Shugaban kasa da ministoci da makarabansa suna murmushi. In ka je Asokoro ana murmushi, in ka je Bila ana murmushi, in ka je Maitama ana murmushi. Ka wuce zuwa Gwagwa, Gwagwalada, Gwarinpa, Dutse, Nyanya, Masaka, a nan za ka sani cewa halin da kasan nan ya shiga ciki sai dai addu'a.
Amma kai ma ku duba yanayin da ake ciki mana na tattalin arziki na duniya, ba ma Najeriya ba. Gwamnatin tana buga misali da cewa duniya ne aka shiga wannan yanayi, ba yadda aka iya.
Wato neman mafita ne. Akwai matsalan tattalin arziki A duniya, amma mutane a sauran ƙasashen duniya ba su a cikin halin da muke ciki. Ko kasashenmu na maƙwabtaka a Nijar yanzu, ba domin rigiman da aka sa su a ciki ba, halin da mutanen Nijar na rayuwa, yanayin rayuwa ya fi na mutanen Najeriya. Ghana da tana maƙwabtaka da mu, su ba su a fuskanci wannan hali na duniya ne, rayuwansu yana daban da namu. Yan Najeriya suna gudu daga nan suna zuwa Ghana, yan Najeriya suna gudu daga nan zuwa Cotonou. Waɗannan ƙananan ƙasashe ne wanda ma ba su da komi, amma yanayin rayuwa a wajen tafi nan. Don me? Domin shugabanni sun sa hali, sun koma da halinsu akan abin da zai taimaka wa talakawa. Kasance shugabanci matsayi ne na Allah a duniya. Saboda haka in shugaba na ce ina neman gyara muku kasa domin gobe, ko a yi haƙuri. To idan an yi haƙuri an mutu yau, su wa za su gaje goben? Saboda haka maganan gobe a shugabanci mutane ne. Idan mutane suna ci suna sha, su ne za su bunkasa tattalin arziki, su ne za su yi kasuwanci, su ne za su yi noma.
Amma ban sani ba ko kana da alaƙa da wannan gwamnati, ko in ce ya alaƙar kuma take da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan da ka bar minista? Kamar kun daina alaƙa ne da baka iya ba gwamnatin shawarwari koya?
A'a, ai shugaba Buhari uba ne kuma mai gida ne a wurina har tashin ma'adi. Zan mutunta mishi a matsayinsa na ajizi. Amma duk lokacin da mun zauna da shi, nakan ga mishi cewa ba mu biya wa 'yan Najeriya buƙata ba. Wannan ko a aljanna zan gaya mishi ba mu biya buƙata ba, domin ba abin da muka yi alkawari kenan ba. Kuma shi Buhari yana da wani abu, yana da kunnen sauraron shawara, aikatawa ne shine mai wuya.
Kamar ta wani fanni ne kake ganin ba ku biya wa 'yan Najeriya buƙatar su ba?
A komai, mutum ana kama shi bisa ga alkawarin sa ne. Mu ba za a kama mu kan kuma ba a kan alkawarin da muka yi. Muka yi alkawarin tabbatar da tsaro a ƙasa. Mun bar 'yan Najeriya ana sace-sacensu daga gidajensu, daga kauyukansu, kan hanya. Mun zo ba a sata mutane. Mun gaji mulki ba a sata mutane. Kamar yadda ake nan, satan da aka yi kawai shin na maye mayatan Chibok. Amma wai a je a rufe mutum a gidan shi a ɗauke shi, babu. Ba mu biya bukatan tsaro ba. Mun yi alkawarin tabbatar da dawo da martaban tattalin arziki. Mun karɓa gwamnati ana canza naira dala naira 198. Mun bar gwamnati, Buhari ya bar gwamnati naira tana 700 da wani abu ga dala. Kaga ba mu biya wannan bukatan ba. Mun yi alkawarin yaki da albazaranci da rubda ciki da dukiyan al'umma. A ƙarƙashin mulkin Baba an samu irin albazarancin da ba a taba an yi ba a tarihin ƙasar nan. Mai riƙe da amana.
Kana ganin kenan kamar kun yi almubazzaranci da kuɗin ƙasa?
Accountant General na namu a cikin tashi guda ya sace biliyon 109.
A zargi kenan.
An kai shi kotu, ya je ya samu sulhu, ya mayar da kuɗi. Saboda haka maganan zargi babu ba, abin da mutum ya je ya sulhunta a kotu za a faɗe shi an yi. Kaga ba a taɓa an samu wannan ba. A ƙarƙashin shugabanci namu, shugaban majalisa na yanzu yana minista na Niger Delta a lokacin COVID, sun kashe biliyan 81 cikin wata 3. Majalisa ta kira, ta fara bincike, aka kira shugaban wurin, ana tambayan shi, aka yi wani kwaikwayo a majalisa, aka wai ya suma kara ganin Umaru a Sokoto. A ƙarƙashin wannan ɗin an zo ita minista mai lura da harkan zaman lafiya da kuma biyan bukatun kasa, wai ko Minister of Internal, menene, humanitarian.
Jin kai.
Jin kai. Ta zo aka ba da kuɗi a lokacin COVID, wai biliyan 2 a tallafa wa mutane, ana raba 5,000 5,000 a kasuwa, kwana 2 an ce an gama raba kuɗi.
To amma ai wani zai ce duk a lokacin da aka yi wannan baka riga ka bar jam'iyyar ba, ko daga baya ne kuka ɓata ka sauya jam'iyya?
A'a, duk wannan ɗin lokaci ina APC, kuma na fita na ba da ra'ayi da na soke wannan cewa ba daidai ba ne. An dawo ana COVID ba makaranta ba, Ta ce wai an ciyar da 'yan makaranta a gidajen iyayensu, babu wani shaida da aka nuna, babu menan. Sa'alin nan babban abin da ya sa ba mu biya buƙata na yaki da albazaranci ba shine basussuka wanda muka karɓa daga 2015 zuwa 2023.
Kamar bashin da aka ciyo na bankuna kenan?
Na bankuna na waje da na cikin gida, da ita bashi ma daga bankin Iko. Adadinsu ba kaɗan ba ne. Ana maganan tiriliyon wajen ko 30 da wani abu ko 40 na basussukan da aka yi. To, basussukan da aka karɓa, me an yi da su? Hanyar layin dogo wanda Minista Amaechi ya ce za a yi daga Lagos zuwa Kano, za ta fara aiki a watan 9 2018, kara ganin Umaru a Sokoto, har yanzu babu layin dogo. Fashola har suka an yi shekara 8 an sauka, ba su kaddamar da hanya guda ba. Duk hanyoyin da aka dinga biya kuɗi.
An ga an kaddamar da wasu a kudancin Najeriya da sauransu waɗanda aka ce an kammala ga.
Ba a kammala ba. Gadan na biyu na kasan Anyamure ba a kammala ba. Lagos zuwa Ibadan wanda aka shekara 8 ake yi ba a kammala ba. Abuja zuwa Kano ko rabi ma ba a yi ba. Jos, Abuja zuwa Makurdi ba a kammala ba. Abuja zuwa Jos zuwa Gombe zuwa Adamawa kai ba a fara ba. Kuma duk waɗannan kwangilan waɗansu an bayar muna gwamnati aka ware kuɗaɗe har yau har gobe. To saboda haka idan gaskiya ta zo gaskiya ne, idan an kammala hanyoyin ina suke? Amma idan dai a dandalin sada zumunta ne aka kammala su, to za a yi yayi, amma a kasafa ina ga gidan mai na Dangote wanda aka je an kaddamar, aka ce an kammala, watan 7 za ta fara sarrafa. Yanzu ko cokali guda na mai bata sarrafa ba, kuma babu ma wanda yake maganan kuma.
A kila dai baka da masaniya, watakila suna shiri na ƙarƙashin ƙasa.
Eh, shiri na ƙarƙashin ƙasan ba shine damuwa ba. A gani a kasa kare da rana muke. Ai aka ce ma kare za a yi biki a gidansu, ya ce babu. Maganar sanarwa ba shine ba. Idan matasan mai na Dangote ya fara aiki yau, kuɗin mai zai sauka. To yaya za a je a kaddamar da matasan mai bata tasa mai ko cokali guda a nuna wa jama'a ba, kuma shugaban kasa ya je ya kaddamar? An kaddamar da me?
A yanzu a tafiyar wannan gwamnatin da ake kai, menene kake ganin wanda ba daidai ba ya kamata ta gyara domin 'yan ƙasa su ji daɗi?
Shugaban kasa gyara da zai yi shine, shi ya wuce makaɗa da rawa a ranan gini, a ranan zane. Ranan da aka rantsar da shi, a ranan ne ya yi babban kuskure wanda a tarihin shugabanci ba wanda ya yi.
Na me kenan?
Na sanar da janye tallafi, bai karɓa gwamnati ya shiga ya san me yake ciki ba. Ya yi wannan sanarwan, ya sunduma kasan a cikin wahala, ya shiga kuma ya gaje bashi da matsaloli. Yanzu ya shiga ruwa ya kama shi a wuya, gaba ba zai iya yi ba, baya ba zai iya yi ba, ya tsaya cik. To saboda haka mafita a nan dole zai yi wa kansa adalci. Abin da shugaban kasa domin ya taimaki kasan nan shine dole ya dawo da tallafi na mai 50%, domin da ana zalunci cewa mai da ake sha a Najeriya kowane rana lita miliyan 70. Yanzu ya yi bincike ya gane cewa karya ne, a rana muna sha lita kasa da miliyan 30. Kaga kenan sauran abubuwan da aka kara kai kuɗin sata nan, yanzu za a kare wannan kuɗin. Idan ya kawo tallafi na 50%, kuɗin mai zai dawo naira 200 ko kwa 250.
Kaga talakawa.
Amma fa ana cewa tallafin man nan kamar wani cuwa-cuwa ne, ba yadda za a yi amfani talaka, shi yasa ake so mutane su yi haƙuri, za su jure.
A'a, babu. Ai shi karan kan shi ma an yaudare shi ne. An yaudare shi, ya shiga one chance a ranar da aka yi wannan sanarwar. Duk wanda ya ba shugaban kasa shawara ya yi wannan sanarwar, babban munafukin mutanen Najeriya ne. Dole ya dawo da wannan tallafin. Idan ya dawo da wannan tallafin, now kuɗin da zai ajiyar da zai samu daga nan shine 50%, 50 za a yi tallafi. Wannan wanda aka samu da ana tattarowa zai sa su ya a gyara matasan mai ko guda ɗaya farko. In an gyara matasan mai, daga nan cikin wata 6 komi zai labe, kuɗin mai zai dan sauka, don ba za a kawo mai daga waje kuma ba. Amma idan bai yi haka ba, to kaga ya je ya kunce naira, ya bar ta sirara, sai ya ce wai tafi yaki. Ba ta da makami a hannu, ba kori ba, ba baka ba, ba ta ma da sutura, an bar ta daga ga ta nan zindir, sai aka ce ta tafi yaki. Naira ta tafi yanzu kai tun ma ba a zo ba ta faɗi a ƙasa, ba a ci nan ba ta iya ma kare kanta ba. To dole ya yi ma naira sutura. Shawara na biyu kenan. Wannan maganan wai naira ta kare kanshi, wannan ma babban kuskure ne. Duk wanda ya ba da wannan shawaran bai san abin da yake yi ba, domin ba shi yiwuwa kasa mai ɗimbin bashi kamar wannan ta je ta ce wai kuɗinta ta je ta kare mutuncin kanta. Kuma yanayin tsaro ta hana mutane noma, saboda haka ba a noma, kasuwanci ma ba a yi. To menene zai kawo abin da zai kare naira? Ba shi.
To gama mu duba batun siyasar ka, kayi takara a jam'iyyar SDP, a wato da ake ganin bayan ka bar jam'iyyar APC, kamar wasu na mamakin ya haka kwatsam a ganka, watakila suna mamakin ka shiga jam'iyya ta adawa babba kamar PDP, wadda ita ce ke mulki a jihar ka yanzu. Kamar wasu na ganin shiganka SDP ya sa ila baka iya yin nasara ba. Me za ka ce?
Iya, abin da ya sa ban shiga wani babban jam'iyya ba shi ne ita SDP na ita ce jam'iyya ta biyu wanda ta fi girma a ƙasar nan. Jam'iyya na farko ita ce PRP, an kafa ta a 1978. Jam'iyya SDP an kafa ta 1989, aka zo ta ci zaɓe wanda aka zo aka rushe. To saboda haka idan ana maganan girman jam'iyya da daɗewanta da irin yawan jama'a da take da shi, to za a iya ce su PDP da APC, domin su ne suka ke gwamnati ko su yi gwamnati cikin wannan shekaru baya da suka wuce. Amma ana maganan akida ne. Saboda haka abin da ya sa na shiga wannan jam'iyya shi na shiga saboda akidanta. Ina da kyakkyawan fata cewa siyasa ba lallai sai ka je ka shiga gidan da aka gama gini ka yi gado ba. Ko da yake ita jam'iyyar PDP ina cikin wurin da suka kafa ta, ita jam'iyyar APC ina cikin wurin da suka kafa ta. Saboda haka babu ma wanda da zai gaya min komai. Ko na je PDP, gida ne wanda na kafa. In na je ma na zauna APC, duk ɗaya ne. Amma akida ne wanda ina gani ya kai ne ga shigan SDP.
To da yake lokaci, da ƙarshe, kamar yanzu da za a baka dama ka ga kila shugaban ƙasa, wace shawara za ka ba shi kai tsaye a halin da Najeriya take ciki?
Zan gaya wa shugaban ƙasar Najeriya cewa idan shugaba ya ɗau ya daga kafa kuma ya yi kuskure, sai ya dawo baya ya gyara, domin uba ne. Don haka ya dawo da tallafi na mai 50%, ya yi wa naira sutura, ya ba naira amotan